Batun bawa Teemah Makamashi miliyan 50 za a shigar da Nura Yarima kotu. Bayan NNPP ta ɗaukaka ƙara, APC ma ta yi appeal. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, shari'ar zaɓen Kano tana ƙara zama abin kallo, ganin yadda lamarin ke zuwa da abubuwa na almara da yawa a cikinta. Bayan mamakin da ba a gama sha ba na yadda aka yanke hukuncin shari'a a yanar gizo, da mutane da dama ke ganin ba a yi shari'ar daidai ba, wanda hakan ya saka tsagin NNPP ɗaukaka ƙara. Haka ma hukumar zaɓen ita ma ta ɗaukaka ƙara. Sai dai kuma wani abu mamaki shine jin ita ma jam'iyyar ta APC ta sake ɗaukaka ƙara, duk da ita aka bawa nasara a kotun na Tribunal. Wani lauyan masanin shari'a da ke tsokaci kan yadda shari'a ke gudana a dandalin TikTok, Barista Aliyu Usman Haji, ya fayyace yadda abin yake, wanda mutane da dama za su yi mamakin jin wai wanda ya nasara ya ɗaukaka ƙara, inda ya bayyana abin da suka yi da suna cross appeal, wanda akwai shi a shari'a. Amma ya bayyana abin da a nashi ganin ya sa APC ɗin ta ɗauki wannan mataki. A cewar barista, abu ne mai yiwuwa APC ɗin ta hango rashin nasara akan wannan batu na soke ƙuri'u 165,000 da kotun baya ta yi, inda suka yi appeal ɗin nasu akan batun cewa Abban ba ɗan jam'iyya ba ne, wanda kotun ta baya ta ba su rashin nasara a kai, inda ta ce ba huruminta ba ne. Mai yiwuwa idan ba su yi nasara ta batun ƙuri'u ba, za su yi ta batun halaccin kasancewarsu ɗan takara. Ga dai bayanin na barista.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa. A gurguje nake son in ɗan yi wannan jawabin akan appeal, ko kuma mu ce cross appeal, appeal cikin appeal da jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta shigar a shari'an zaɓe na ƙalubalantan nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake yi. Kamar yadda muka sani cewa jam'iyyar NNPP ta shigar da ɗaukaka ƙara, Injiniya Abba shi ma ya shigar, sannan kuma ita hukumar zaɓe ta ma ta shigar da ɗaukaka ƙara. A jiya 11 ga wata kenan, 10 2023, aka haɗa, aka kuma haɗa dukkanin record na ita ƙaramar kotu, aka yi yanzu transmitting ɗin record ɗin zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke nan jihar Kano. So kuma a daidai lokaci guda, a ranar 9 ga watan nan da muke ciki, watan 10 na 2023, jam'iyyar APC ta shigar da cross appeal, wato ta shigar da appeal cikin appeal a kotun ɗaukaka ƙara. Kenan za mu ci muna da appeal guda huɗu. To akwai abin da ya tattaro ni nan yi magana shine na ga appeal ɗin da suka APC ta shigar yana da dalilai guda biyar, dalilai guda biyar, dalilai huɗu, sai kuma general ground guda ɗaya. So ta yiwu abin da ya sa na ce ɗan yi maganar, ta yiwu sun sunsuni abin da muka sunsuna na cewa wa'innan ƙuri'u ɗin, abin da ban mamaki na soke su da ita hukuman, ko kuma mu ce abin da kotu ta yi na soke wa'innan ƙuri'u da janye ƙuri'a 165,000 da 'yan kai da ta yi a cikin ƙuri'un Injiniya Abba. So ta yiwu sun sunsuni ko sun fara sunsunan abin da muka sunsuno, ya sa ta maza ta shigar da yanzu ita ma cross appeal. Ko da wancan kotu ta rusa shi, to dalilin appeal ɗinta shi ne ta shigar da cross. Me ake ce ma cross appeal? Cross appeal wato appeal ne cikin appeal. Ka yi nasara amma ba ta yadda kake so 100% ba. To ko da wanda aka yi nasara a kansa ya shigar da appeal, to kai ma za ka yi shigar da appeal ɗinka. Shi ake kira cross appeal. To cross appeal ɗin da APC ta shigar tana cewa ne kotun zaɓe na jihar Kano ta yi kuskure da ta ƙi cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba, da ta ce ba ta da hurumi akan wannan, bari mu ce haka, da ta ce ba ta da hurumi akan wannan, cewa internal affairs ne, wato ne wannan rigima ne na cikin gida na ita jam'iyyar APC, na jam'iyyar NNPP. Amma da za ta yi hukunci, za ta yi cewa eh, wannan ba a tabbatar mata da ingancin zaman sa ɗan jam'iyyar NNPP ba. Amma ba ta da hurumin da za ta faɗi wannan saboda internal affair ne, kuma internal affair issue ne na abu da ake kira da pre-election matter. So baya cikin abubuwa da ake kalubalanta a cikin issue na election petition, that is a rigima na bayan an gama kammala zaɓe. So yanzu APC tana kalubalantar wannan matsayar ta ita kotun ƙasa. Tana son ta ce kotun ɗaukaka ƙara, ina son ki tabbatar da cewa lallai ba ɗan jam'iyyar ba ne. Me yasa wannan ta yiwu ya zama su kalli kila kuskuren da ake ta magana na cewa kotun ta yi kuskure na cewa na janye wa'innan ƙuri'u ɗin, Ya zama kotun ɗaukaka ƙara ta iya tabbatar da wannan, akwai yiwuwan haka based on dalilai da aka gabatar a baya. To in wa'innan sun tabbata, to ga wani cross appeal da muka shigar mu ma cewa me ba mai da shi ɗan jam'iyyan ba ne ba. So yanzu akwai kallo sosai sosai a ita wannan babban kotu, aiki ya ƙaru mata ƙwarai sosai. To yanzu an riga an yi transmitting record, any moment yanzu ina da imanin kila an riga an gama ma appellant, sun gama appellant briefs ɗinsu ta kowane ɓangare. Wannan dai shine a ɗan takaicen takaitawa, da fatan kuma Allah ya mana jagora. So a cikin wanda suka yi ta tambayan issue na janye appeal da aka ce INEC ta yi, to ya tabbata da yanzu kun gani jiya INEC ta haɗa ita ma hadda ita aka yi transmitting record zuwa kotun ɗaukar ƙara. So appeal ɗin INEC yana nan, tunda ta ma ta janye wancan takardar da aka shigar na janyewan ba tare da izinin ta shi wannan officer ɗin ya shigar ba. Headquarter ne ke da ikon yi, kuma headquarter ta tabbatar da appeal ɗin ta nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A nan kuma wanda yake kirarin kishin yankin Adamawa ne ya fito yana bayyana yunkurinsu na maka wannan ɗan TikTok ɗin Nura Yarima a kotu kan batun da ya yi na kira da a binciki Abdulrahman Buba Kwacham kan kyautar naira miliyan 50 da aka bayyana yayi a bikin sarautar Teemah Makamashi.
Zan printing a sanan ba insha Allah sai kuma sake dawowa.
To na gode, ana saka da alheri. Zakariya za ta kai ni da amana sarauniyar gyale-gyale an ba ta naira miliyan 50 kwatsam ya bayar. Excellency, mai masa fatan alheri. Muna godiya saman ni ne.
Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Nura Yarima. Ina amfani da wannan dama ina miƙa sako na gaggawa ga shugaban EFCC na Najeriya, Muhammad Umar Baba. Akwai wani bawan Allah mai suna Abdulrahman Buba Kwacham, yana cikin manyan yaran shugaban NDLEA na Najeriya, wato Janar Buba Marwa mai ritaya. Kwacham ya yi wani abu wannan sati wanda wannan abin ya ɗore mana kai, ya zamanto dole mu fito mu yi magana a matsayin mu na 'yan Najeriya. Akwai wata jarumar Kannywood mai shirin fina-finan Hausa mai suna Teemah Makamashi. Mai martaba Sarkin Gombe ya ba ta sarauniyar kyale-kyale. An kuma je jihar Gombe, masarautar Gombe, an je an yi naɗi, an yi komai. A wurin dinan bikinta Kwacham bai samu zuwa ba, amma ɗan aikon shi ya zo ya ba da gudunmawan kyautan kuɗi naira miliyan 50 a ba ma Teemah Makamashi. Kwacham joskurin yaron Buba Marwa ya ɗauki irin wannan kuɗin ya miƙa mata, wanda shi mai gidan nasu ma gabaki ɗaya albashin shi bai kai naira miliyan 2 ba. That means kenan miliyan 50, shekara nawa zai yi kafin ya tara naira miliyan 50 da har yaron shi zai iya ɗaukar naira miliyan 50 ya ba ma 'yar wasar Hausa? Shugaban EFCC, ya kamata kai gaggawan gayyatan Abdulrahman Buba Kwacham domin a tuhume shi. Babban dalilin da ya sa muke son a tuhume shi, saboda akwai ayoyin tambaya a hukumar NDLEA na Najeriya, don akwai hanyoyi daban-daban da zarge-zarge suke fitowa suna da sa hannu wurin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Don 12 ga watan Agusta a jihar Lagos, hukumar 'yan sanda sun kama inyamuri da hodan Iblis, ya kuma kira babban jami'i a hukumar NDLEA, shi ya bashi wannan hodan ya je ya saida masa. To in ko ba ana ta'ammali da irin wa'annan ba, ta ina Kwacham ka samu irin wannan kuɗin da har zaka ɗauki naira miliyan 50, wanda a wannan zamanin idan ka dacin 10,000 kullum, wallahi sai ka kai babban mutum a ce kullum kana kashe 10,000. To in ma kullum zaka riƙa kashe 10,000, sai ka yi shekara 13 da wasu watanni kafin naira miliyan 50 ya mutu. Har Kwacham ya iya ɗaukan kuɗi naira miliyan 50 ya tura a je a bata dan an bata sarauniyar kyale-kyale. Shugaban EFCC, ya kamata kai gaggawan gayyatan Abdulrahman Buba Kwacham dan akwai ayan tambaya a kansa.
Mai maganar ya bayyana wannan karan Nura zai san shayi ruwa ne domin sai sun tabbatar da sun dawo da martabar ubangidansu da ya zubar. Wanda a cewarsa ba yau ya saba zagin manya ba, amma wannan karan sai sun tabbatar da ya girba abin da ya shuka.
A'udhu billahi minal faqari, a'udhu billahi minan neri, a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, kuma amincin Allah ya ƙara tabbata a gare mu baki ɗaya. Ni mai magana sunana Umar Garba, ɗan asalin jihar Adamawa, haifafen jihar Adamawa. So ina ƙara godiya ga Allah da ya ba mu dama kuma a cikin rayayyu, kuma muna ƙara gode masa a kullum irin yanayin da muke ciki.
Alal haƙiƙa ina so na ɗan yi wani jawabi ne a gurguje wanda kusan zan ce isar da saƙo ne ga 'yan uwa da abokan arziki irin wannan hali da muka zo muka tsinci kanmu na rayuwa, wanda kusan zan ce alhamdulillahi, Allah yana kawo mana sauƙin al'amurruka domin yana zuwa mana da sanadi, wanda alal haƙiƙa akwai wani bawan Allah da yake amfani da dukiyarsa na halal domin ganin cewa an ceto al'umma daga cikin halin ha'ula'i. So kira na biyu kuma da nake so na isar da saƙo ga 'yan uwa da abokan arziki na wannan kafa tamu mai albarka. Akwai wani bawan Allah wanda shekaran jiya ya shiga kafar sada zumunta ya tura wani bidiyo, wanda bidiyon nan yana da ruwan ɓatanci ga shi shugabanmu kuma ubanmu a nan jihar Adamawa, ba kowa ba ne, shine Distinguished Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham, wanda wannan bawan Allah ya shiga ya yi masa wani ƙazafi wanda mu a nan jihar Adamawa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So a madadinmu na mabiya bayansa wanda muke nan mu mazauna jihar Adamawa, mun yi Allah wadai da abun da shi wannan bawan Allah ya yi, kuma muna nan muna kan ɗaukan mataki domin ganin cewa akwai wani word inda Bature yake kira wai defamation of character. Alal haƙiƙa shi wannan bawan Allah ya ƙalubalanci mutane guda ɗaya ɗaya har biyu wanda kuma haifaffun jihar Adamawa ne kuma wanda muke alfahari da su. So kira da nake so na yi kuma na isar da saƙo ga wannan bawan Allah da ya yi mai suna shi Nura Yarima. So Nura Yarima, kusan zan ce a wannan karo da ka yi kuma maganganu da ka yi ga shi mai ruwan ɓatanci ga shi Distinguished Senator Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham, kusan zan ce za ka gane shayi ruwa ne, domin mu a nan jihar Adamawa mu ba za mu lamunta ba, ba za mu bari ba, kuma za mu iya yinmu domin ganin cewa mun dawo musu da martabansu da kimarsu. Maganganun da ka yi maganganu ne masu tsauri kuma ba maganganu ba ne na masu ilimi. So a nan jihar Adamawa muna da shi shugaban yaƙi da ta'annati da ƙwayoyi, wato General Muhammadu Buba Marwa, wanda shine shugaban NDLEA. Akwai shi Distinguished Abdulrahman Buba Kwacham wanda ka ayyana sunansu. So mu a yanzu matakin da muka ɗauka wanda nake so in gaya wa duniya, mun yi magana da lauyoyinmu da kuma masu ɗaukan mana mataki, mun yi magana da human rights, kuma duk wasu hukumomi na tsaro da suke da hakki da ganin cewa sun dawo da martaban al'umma ko kuma sun bibiyi al'amurruka na rayuwa wanda abun da ka yi wanda yake da kusan ɓatanci. Muna so al'umma su ɗauki darasi daga kanka. Ba don wani abu ba, za mu yi aiki da hukuma, za mu ba da mun kai ƙaranka zuwa ga hukuma, kuma mun tabbatar da cewa hukuma za ta yi mana adalci. Wanda kusan zan ce muna nema ko mun samu, za ka samu sammacin mu, mu a nan masu kishin jihar Adamawa, wanda irin wannan ɓatancin da ka yi wanda ba za mu yafe ba, kuma wallahi za ka dumfari gaban hukuma cikin hukuncin Allah. A duk inda kake saƙonninmu zai iso ka, kuma za mu maka gayyata ne na musamman wanda za ka je ka wanke kanka a gaban hukuma. Idan aka samu akasin haka, to muna roƙon hukuma ta yi mana adalci, domin mutanen da suke da jin ƙai, mutanen da suke da tausayi, mutanen da suke amfani da dukiyoyinsu na halal domin ganin cewa sun ceto al'umma daga cikin ƙangi da halin ha'ula'i, ka shigo gasafai kawai kana aibanta su. To mu mun kimtsa tsaf, mun haɗa takardunmu tsaf domin ganin za mu maka ka kotu, kuma kotu muna da kyautata zaton za ta yi mana adalci. Wannan ba a ƙungiyance ba, ba a 'yan uwanta ba, wannan mu a mazauninmu na 'yan jihar Adamawa masu kishin jihar Adamawa ne. So wannan mun yi sa ne domin ganin ɓata wa shugabanninmu suna da kake ƙoƙarin yi, wanda dama ba sabon yinka ba ne. Idan aka bi kafar sada zumuntanka, aka bi pejinka, za a ga irin yadda kake zagin manya wanda ba su ci ba Ba su sha ba, daga kan sarakuna, masu madafun iko, wanda suke da gwamnati, 'yan kasuwa, babu wanda ka bari. So wannan muna so mu tabbatar wa duniya wannan shine misali da zai fara faruwa a kanka, domin ganin cewa za mu buga ka kotu, kuma mun shirya tsab da lauyoyinmu domin ganin cewa sun ɗaukan mana mataki kuma sun ba mu hakkinmu bisa ga ɓata wa ɗanmu suna da kai ƙoƙarin yi da ko kuma mu ce 'ya'yanmu, domin duk abun da ya taɓa mana Distinguished Abdulrahman Buba Kwacham, mu a nan jihar Adamawa ka taɓa mu ne kai tsaye, domin wannan bawan Allah indararo ne wanda Allah yake bashi yana bayarwa, wanda shi rayuwarsa tun da ya tashi ganin sadaukarwa al'umma yake. Dama akwai ire-iren waɗannan mutane, dole za a samu irin waɗannan 'yan tasgado, 'yan kai kawo. Kuma muna gaban hukuma, kuma insha Allahu takardarmu na gayyata wanda muka je kotu yau da gobe zuwa jibi insha Allahu, yau ma da gobe insha Allahu zai iske gare ka, kuma za ka zo nan jihar Adamawa domin kare kanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.